Duk wanda yake aikata zina zai ɗanɗana mummunar azaba. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah, za a ninka masa azaba ne shi. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama a cikin wutar jahannama wulaƙance, a wulaƙance zai zauna. Saboda haka zinace zinace masifa ce, Allah ya kare mu. Mutum na 12 masu shan azabar wutan jahannama su ne malamai masu ɓoye iliminsu, masu ƙin aiki da iliminsu, masu zubar da darajar iliminsu. Saboda haka wannan sun kasu kashe uku a nan. Akwai malamai masu karkatar da mutane da sunan addini, ƙoƙari yake raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora ka hanyar 'yan wuta, kuma rashin sani ana ba shi girma, ana mutunta shi, ana faɗuwa saboda shi, ana takaici saboda shi, alhalin shi yake son ya kai ka wuta. Saboda kamar yadda talakawa suka miƙa amanarsu a hannun masu mulki, to haka jahilai suka miƙa amanarsu a hannun malamai. Yau idan malami ya ci amanarka, wallahi zai kai mutum har cikin jahannama. Idan malami riƙe amanar da manzon Allah ya bashi naka, to zai jagorance ka, ya haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malamai a yau, mafi yawancin malamai za ka samu suna raba mutane da hanyar Allah. Allah ya tsare. Akwai ko malamai da suke wulaƙantar da ilimin nasu, suna bi suna roƙe-roƙen mutane. Malami ka gan shi a gidajen masu kuɗi, ya je nan ya yi roƙo, ya je nan ya yi roƙo. Ina darajar ilimin yake? Babu darajar ilimin. Me ya kai malami gidajen masu kuɗi yana roƙo? Duk gidan wani mai kuɗi kaga malami ya sani, duk gidan wani mai mulki malami ya sani. Me ya kai ka gidajensu? Ai ilimin ba zai kwarjini ba, ba zai kwarjini ba. Saboda haka wanda ya zubar da mutuncin ilimi, ya kasa yin kwarjini, ya kasa aiki, Allah zai tambaye shi ran tashin alkiyama, kuma sai ya ƙona shi. Allah sai ya ƙona shi. Haka malamai da suka mai da wato da'awa ɗinsu akan wasu ne banda wasu. Wanda ya san suna aikata laifuka, amma tunda yana tatsansu ba zai je buɗe musu wuta ba, ba zai faɗi illar sana'o'in da suke a kai ba, domin kada su ƙi bashi kasafi. An taɓa yin wani malami ya zo wa'azi, sai ga fiskokin mutanen da suna masa wasu hasafi, kuma wa'azin da za a yi akan illar da ya shafe su ne, ya shafe su. Wa'azin zai yiwu? Ka yi wa'azin a nan ku haɗu a can, ai za ka je gidajensu ko? Nan ba ka yi tona musu asiri ba, za ka je gidajensu. To shine sai ke cewa wa'azin da aka ce a kai, ya ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ya ga wanda ba zai yi musu wa'azi ba. Wani malamin kuma yana gefe sai ce a'a, a sa mata ta mutu ma. Mutane ba san sirrin abin da ya sa ya ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza ba. Saboda haka za mu zo mu wa'azi musamman akan batun na malamai da shugabanni ɗin nan, don abin ya yawa, yana illata tafiyar ta addini da kuma ta zamantakewa. ‘Yan uwa masu girma, mutum na 12 masu shan azaba su ne masu zuwa gidajen bokaye.